قالوا آمنا برب هارون وموسى. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan gari na Katsina, fadar jihar Katsina, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Katsina garin Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina, Sautin Sunna. Kura tun kina ƙarama sunan ki ya ɓaci wajen 'yan bid'a. Makasudin shigowar mu Katsina Makasudin shigowar mu Katsina a wannan karo shine walima ta 'ya'yanmu Fahad Ɗahiru Barau ko Bara'u Mangal da kuma Aisha Rabi'u Musa Kwankwaso. Mun ɗaura aure a fadar mai martaba Sarkin Kano a birnin Kano ranar Asabar da safe. Mutane sun shigo daga ko'ina a sassan duniya, da malamai da 'yan siyasa da 'yan boko da sarakuna da matasa da 'yan aljanna, watakila har da 'yan wuta da 'yan tozon la'arabi. Dan taro irin wannan kusan a ce babu abin da ba za ka iya samu a ciki ba, har da su mai kalmasasshiyar hula. Inda aka ɗaura aure, muna addu'a Allah ya sa wa aure albarka. Ana gama ɗaurin aure, shugaba na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta tarayyar Najeriya ya kwashe tawagar mu, ba mai burki ba sai Bauchi, inda muka je muka gabatar da ta'aziyya ta rasuwar babban limamin masallacin Juma'a na Gwallaga da ke garin Bauchi, Sheikh Ibrahim Idris. Muna addu'a Allah madaukin sarki ya gafarta masa, Allah ya lulluɓe shi da rahama. Dattijo ne da ya ƙara rayuwarsa yana yi wa addinin Musulunci hidima. Muka kwana a garin Bauchi, yau da safe shugaba ya sake rintimo mu.
Ba mai burki ba sai Haɗeja a jihar Jigawa, inda muka je aka yi wa mai martaba, wato sarkin Haɗeja, shugaban majalisar sarakuna ta jihar Jigawa, ta'aziyya na ɗansa da Allah maɗaukin sarki ya masa rasuwa. Bayan ta'aziyya, shugaba ya rintime mu muka je Assalam University, muka duba aikace-aikace da ake gudanarwa a wannan jami'a taku. Kuma ina muku albishir, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, tafiya ta riga ta yi nisa. Allah maɗaukin sarki ya gwada mana ikonsa, ya gwada mana ƙarfin ikonsa. Idan ka je ka ga irin aikace-aikace da aka yi a wannan wuri, kai ka san taimakon Allah ne. A yau aka yi wa ƙungiya handing over na wani gini da ɗaya daga cikin 'yan uwa ya yi a wannan jami'a. Mun hau sama ta ɗaya, muka hau sama ta biyu, muka zagaya. Katafaren gini ne da naira biliyan 1 da wuce ya ta iya gina shi a halin yanzu. Fi sabilillahi ya gina, yau aka yi ƙungiya handing over. Shugaba da kansa ya karɓi makullan wannan gini. Bayan an gama wannan biki, muka wata zarce muka shigo cikin garin Katsina duka a yau, ba don komai ba sai saboda halartar wannan walima. Bikin farar kaza balbela ba sai an gayyace ta ba. Ku saurara ku ji. Mu alaƙa mu da duk wanda ko ga muna alaƙa da shi, alaƙa ce ta addini, alaƙa ce ta Islam. In na ce Alhaji Ɗahiru Bara'u Mangal a nan Katsina, ban da buƙatar sai na gaya muku me yake wa addini, ban da buƙatar wannan. Yanzu nan kamin na taso ina zaune da Sheikh Habibu Yahaya Kaura, yake cewa iya saninsa Allah shine masanin gaibi. Yace amma abin da ya bayyana a gare mu muka gani da idanunmu mu a nan Katsina, Allah bai ba mu wani ɗa guda ɗaya da dukiyarsa ke taimakon addinin musulunci da al'umma kamar Alhaji Bara'u Mangal. Wannan magana da malam ya faɗa gaskiya ce ko ba gaskiya ba ce? Duk wanda ya yarda gaskiya ka faɗa, ya daga hannu ya ce Allahu akbar. Banda Allah da ya halicce shi, babu wanda ya san adadin masallatan Juma'a da ya gina. Banda Allah da ya halicce shi, babu wanda ya san adadin makarantun Islamiyya da ya gina. Banda Allah da ya halicce shi, babu wanda ya san adadin 'yan kasuwan da ya taimakawa da jari. Banda Allah da ya halicce shi, babu wanda ya san adadin 'yan kasuwan da bashi ya hau kansu ya ce ya yafe musu. Banda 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 Allah da ya halicce shi, babu wanda ya san a kowace rana mutum nawa yake ciyarwa. Yanzu malam yake gaya min a nan Katsina a kowace rana karanci ana ciyar da sama da mutum 3,000, 4,000, 5,000, 6,000, 7,000, 8,000, 9,000, 10,000. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun. Talakawa bayan Allah ake ciyarwa, ba Kabiru Gombe ake ciyarwa ba. Ko Kabiru Gombe ake ciyarwa? Ba Kabiru Gombe ake ciyarwa ba. Ni alhamdulillah akwai masara a gida. Talakawa bayan Allah. Banda Allah da ya halicce shi, babu wanda ya san adadin bayin Allah ya ɗauki nauyin su suka je suka yi aikin hajji. Na sai idan aikin hajji ya zo muka zo da shugaba, abin da yake cewa shugaba, shugaba tawagarka duk wanda yake da biza ya shiga jirgi zuwa Saudiya, na bashi kujera Maka, duk wanda yake da biza. Shugaba haka ne? Duk wanda ke da biza. Sheikh Ismaila Kumo Basirka, akwai shekarar da muka zo, tsautsai ya sa an masa biza, bai sai da zai je Maka ba, amma passport ɗinsa na aljihu. Sai ya rako shugaba zuwa airport. Ana zuwa mai gida ce to duk mai biza shugaba a jama'a kai shiga jirgi. Yace ni ina da biza fa amma ban da ticket. Aka ce ana ce maka shiga jirgi kana magana ticket, wa yake magana? Sai da muka je Saudiya aka masa karo karon guzuri. Da ana barin tambaye ku, Bawan Allah da ya tsare wa addinin Musulunci wannan daraja, ba maganar sarakuna ake ba, ba maganar taimakon malamai ake ba, ba taimakon mahaddatan Qur'ani ba, ba taimakon marayu ake ba. Ka je gidansa ko a Kaduna ko a nan Katsina, daga gurgu zuwa kuturu zuwa makaho zuwa mai kafa ɗaya da mai ido ɗaya da mai hannu ɗaya da banda Allah babu wanda ya san iyaka waɗanda zaka samu, da mata marasa galiho, da waɗanda mazaje su suka mutu suka basu, suka shiga hannun iyasu, suka rasa inda za su shiga, da 'yan gudun hijira, da banda Allah babu wanda ya san iyakar waɗanda zaka samu a kowace rana ana taimakon su. Da Allah barin tambaye ku, wannan bawan Allah idan harka ta shiga harkarsa ko bai cancanta ba? Ai kuna da masu arzikin, masu kuɗin a Katsina, ramin kura daga ku sai 'ya'yanku. Ku faɗa min wane ne harkarsa ta taɓa tasowa maka ɓata wa hankali mu mai wannan irin tafiyar domin mu zo mu shiga cikin wannan daraja ce ta addini. Duk wanda ya yi wa addini hidima, ko mai arziki ko mai sarauta ko ɗan siyasa ko talaka ko waye, in dai ya yi wa addini na hidima, idan harkarsa ta zo mu kuma sai mun gwada masa yan uwantaka ta addinin Musulunci. Ina addu'a Allah ya ƙara mana ire-iren su. Ina faɗin wannan magana ba dan na ziga shi ba, sai dan na san cewa abin da na faɗan ba zai sa shi girman kai ba. Da al'adarsa girman kai ne, da an daɗe da wuce wuri. Ba ɗabi'arsa bace, ba al'adarsa bace. Allah ya ƙara tsarkake masa niyyarsa. Allah ya sa duk ayyukan nan da ya na alkhairi ya same su a cikin mizanin kyawawan ayyukansa ranar tashin alkiyama. Ana ramma aure idan ana so ya kyau, Musulunci ya ba da ƙa'idojin da su ake so a gina auren a kansu. Na san bana da lokaci mai yawa, bari mu ɗan karanta ayoyin sai mu ɗan tsakuri wasu darussa kaɗan daga ciki. To kuma da wa'azi kamin gari ya waye da Allah. Ana ramma, aya ta farko, je ka suratul Rum. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة.
Akwai aya ko babu?
إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
To je ka suratul Baqara, uhilla lakum lailatas siyami.
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم.
Yawa.
فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر.
Na'am.
ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد.
Yawa.
تلك حدود الله فلا تقربوها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون.
To bannan je ka suratul Nisa'i, ar-rijalu qawwamuna.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن. فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا.
Why?
إن الله كان عليا كبيرا.
To kuma suratul Baqara, wal mudallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna.
والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء.
Na'am.
ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر.
Yawa.
وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا. ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف.
Na'am.
وللرجال عليهن درجة. والله عزيز حكيم.
To je ka Suratul Nisa'i, wa ashiruhunna.
وعاشروهن بالمعروف. فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
Full stop, full stop, full stop, full stop. Wayannan ayoyi da Alaramma ya karanta mana da wasu ma da ba mu karanto ba, su suka ba mu shimfiɗa ta zamantakewar aure a addinin Musulunci. Na san lokaci ba zai ishe ni in fassara wayannan ayoyin ba. Idan kuka a ai ba wai in na gama wa'azi an gama wa'azin ba ne. Akwai gingima gingiman, jibga jibga, dima diman, kinkima kinkiman malamai suna zuwa daga baya. Aya ta farko da Alaramma ya karanta mana, za mu tsatsakuro abin da yake da munasaba da abin da za mu ambata. Allah ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Yana daga ayoyi da za su nuna muku girman Allah, yadda Allah ya halitta muku matayenku daga karan kawunan. Kai mutum, matarka mutum, asalinta daga gare ka, domin haƙarƙarin babanka aka ciro aka halice ta. Saboda me? Sai Allah ya ce litaskunu ilaiha, dan ku samu natsuwa zuwa ga waɗannan mataye. Malamai suka ce wannan yake fara baka fundamental objective na aure, shine a samu natsuwa, saurayi ya samu natsuwa a ɗakin matarsa, ya samu kwanciyar hankali a gidansa, ya samu peace of mind, absolute peace and tranquility. Idan ka ga ango a gigice, amarya ta rikita masa lissafi, to ba a cimma makasudin aure ba. Da akwai angon da zaka samu ya zo ma ya kasa shiga gidan, ya riƙe azara a ƙofar gida yana karanta wasiƙar jaki. In ka ce ango ka sha mai, ya ƙara haɗa fuska, don ya san shi ba mai ya sha ba, shi sunansa ango ka sha matsala. To kaga makasudi, manufar aure ba a cin mata ba. Abinda ake buƙata, mace a gida ta ba miji natsuwa da kwanciyar hankali. Kaga mutum yana naman ƙeya, shi ba honorable ba, shi ba shi ba shi ba shi ba, amma kuma idan ka kalle shi lafiya kalau, saboda natsuwa da wata baiwar Allah ta bashi a cikin gida. Shi yasa aka ce me? Litaskunu ilaiha. Sai Allah ya ce wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Sai Allah ya sanya zurfafaffar soyayya da tausayi a tsakaninku. Aure ana gina shi akan abu biyu, soyayya da tausayi. Shi yasa Musulunci bai da auren dole ba. Saurayi, kar ka kuskura ka aure yarinyar da baka kaunarta. Hatsari ne, bai da bambanci da ka fada rijiya. Yarinyar da baka so, kar ka aure ta. Kamin ka aure yarinya, ka tabbatar kana kaunarta. Kada ku tilasta yarinya ta auri saurayin da bata so. Ku bar ta har Allah ya kawo mata wanda take ƙauna, mutumin kirki da zai iya riƙe ta. A auren dole matsala yake haifarwa, shi yasa tun farko addinin Musulunci ya ruguza shi. Ana so tsakanin amarya da ango a samu ƙauna da soyayya. Kai, soyayya har a soye ma ba matsala ba ne cikin soyayyar aure, a ci gaba da yi. Shine waja'ala bainakum mawaddatan, sai Allah ya ce wa rahama, sannan kuma da tausayi. Wato an gina aure akan tausayi. Matar tana tausayin mijin wajen tattalin duk abin da ya kawo, da tausaya masa bisa wahalar ɗawainiyar rayuwa da yake sha. Mijin yana tausaya wa matar, yana tausaya mata a lokatan da tafi buƙatar tausayi. Wasu lokatai tafi buƙatar tausayi? Malamai suka ce mace tana buƙatar tausayi a lokacin da ta zo gidanka tana amarya, an raba ta da ƴan uwanta da danginta da ƙawayenta, ba ta da kowa sai kai. To ka nuna mata soyayya da tausayi a daidai wannan lokaci. Yadda saurin sabo ne da ita, yadda har za ta saba da kai, ta saba da gidan, ta saje. Wata ran in ta je gidan mahaifinta sai ta ji ba ta iya zama, sai ta dawo ina?
Sai ta dawo gidanka saboda an samu kwanciyar hankali da natsuwa da soyayya. Aikin ka ne kai ango ka tabbatar da an samar da wannan. Ana so ka gwada mata soyayya da tausayi a lokacin da take jinin al'ada. Al'ada ce ta Yahudawa ƙauracewa matansu in suna jinin al'ada. A addinin Musulunci, yayin da mace take jinin al'ada, lokacin take tsammanin zaka kyamace ta, to gwada mata soyayya da tausayi fiye ma da lokacin da take tsarki. Wannan zai ƙara mata kwanciyar hankali. Lokacin da bata da lafiya, nuna mata soyayya da tausayi. Bata da lafiya, "Wance lafiya? Kai na ke ciwo." Ka ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, was sama'i zatir rajai." Ka dan matso da ita kusa, ka dan tattaba kan, ka ce, "Ai ko ga kan naki yayi dumi, ka Allah ya baki sauƙi. Kin san bana son in ji baki da lafiya. Wallahi da na ji baki da lafiya duk hankali na sai ya tashi, sai in gigice. Da na san yadda zan cire ciwon kan nan naki in dawo wa kaina, wallahi da an gama. Ni in ɗauki nauyin ciwon kan yafi min sauƙi. Bari in je in samo miki magani." Sai ka ji ta ce, "A ina ji ma ya fara sauƙi, ba sai ka tafi ba." Kalmomin ƙauna da ka gaya mata ya fi ka kawo mata Panadol Extra a daidai wannan lokaci. Amma lokacin da ke gaya maka kanta yana ciwo, kace, "Saurara, ba na son rashin hankali. Kin gani nan a duniya na tsani rago mai rakin tsiya," saboda kaga ka zama sauna kira mani shashasha in kaga saka da ku ta wata ne. Ka nuna mata tausayi a lokacin da take mai ba ta da lafiya. Ka nuna mata tausayi da ƙauna a lokacin da take da ciki, saboda mace in ta ciki kyawunta yana raguwa, shape ɗinta yana rikicewa. Da idan tana tafiya, tafiyar ma abun kallo ne, amma in ta ciki ya kai wata 8, ta yi tirtsitsi ta nan gurin, ta yi zama da ƙyar, tashi da dabara, ga tofar da yawu, ga waye. A lokacin sai take tunanin zaka kyamace ta. A lokacin da ake so gwada mata ƙauna da soyayya, in zaka fita, ka ɗan shafa cikin, ka ɗan sa kunnenka, ka ce, "Na ji fa kamar yana motsi," a yi dariya, ka yi mata bankwana, ka yi wa cikin bankwana, sannan ka kama hanya ka tafi. In ta ɗan yi ado, duk da adon bai karɓe ta ba, ka ce, "Amma wallahi baki ga yadda kike kyau ba." Ta ce, "Ba na son zolaya." A cikin ranta ta ji daɗi, ta ji farin ciki. Ka nuna mata ƙauna da soyayya irin wannan yanayi. Na'am, ka nuna mata ƙauna da soyayya a lokacin da take cikin damuwa da baƙin ciki. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya shigo gida, sai ya samu matarsa Safiya tana kuka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ƙyale ta yi ba, ya matso kusa da ita, ya ce, "Ya ke Safiya, me yasa kike kuka?" Safiya kuka take yi bata daina ba. Manzon Allah sai ya matso kusa da ita, sai ya kama hannayenta. Annabi yana kama hannayenta, hawayen da ke zuba, Safiya ta ce sai na ji hawayen sun ɗauke can kamar an ɗauke ruwan sama. Sai manzon Allah ya sa hannunsa mai albarka ya share mata hawayen da ke jikin idanunta. Ku ji ƙauna da soyayya irin ta mai gida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya share mata hawaye, ya ce, "Ya ke Safiya, me yasa kike kuka?" A lokacin bayan ta mai da numfashi sai ta iya yin magana, ta ce, "Ai Aisha ce ta tsokane ni." "Ta tsokane ki kamar yaya?" Ta ce mun bintu Yahudi. Wasu malamai suka ce Hafsa ce, ɗaya ne daga cikinsu. Ta ce mun yar Bayahude. Na'am, Aisha ba ƙarya ta yi ba, Safiya yar Bayahude ce. Amma dai abin yayi wa Safiya zafi ko bai mata zafi ba? Yayi mata zafi. Domin babanta, iyayenta Yahudawa ne. Sai manzo Allah ya kalle ta ya murmushi. Ya ce, "Yanzu ke saboda ta ce miki yar Bayahude shi ne kike kuka?" Ta ce, "Ya Rasulullah, abin ya mun zafi." Sai Annabi ya dariya. Ya ce, "To idan ita bata san matsayinki ba, ke ma baki san matsayinki ba?" Ta ce, "Ya Rasulullah, ga mun matsayina." Ya ce, "Karki manta, a dukkan matana ke ce wacce babanki annabi, baffanki annabi, mijinki annabi. Ga mun mai irin wannan daraja a duniya." Ya ce, "Babanki shine Annabi Musa, ko ba shine baban Yahudawa ba? Kakai baffanki shine Annabi Haruna, mijinki kuma Annabi Muhammad." Safiya ba san sanda ta tuntsire da dariya ta rungume manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sai ji bacin ran da ke cikin zuciyarta ya fita gaba ɗaya. Kenan manzon Allah yakan tausaya wa matansa, ya nuna musu ƙauna a lokacin da suke cikin damuwa, suke cikin fushi. Shi yasa Allah madaukin sarki sai ce me? Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Sai Allah ya ce inna fi zalika, lalle a cikin zamantakewa ta aure, Allah ya ce la'ayatin, akwai ayoyi masu yawa, ba aya ɗaya ko biyu ba, amma liqaumin yatafakkaru, ga waɗanda suke tunani. Malamai suka ce akwai ayoyi sun fi 1000 a cikin aure, sai ka yi tunani za ka riƙa gano su. Yanzu ya za ka gane aya da ke cikin aure? Yanzu bari ka ɗauki misali. Yanzu ka samu wani ƙato a unguwarku, ƙato da yake da nama sosai, fari, ka kama hannun shi, Ya za ka ji hannun? Katako katako, gatari gatari. Amma matarka watakila baka ce, watakila yar siririya ce, amma kana matsowa kusa da ita, kamin ma ka taba jikinta za ka ji wani electric shock. A ina bambancin yake? Naman ne ke da bambanci ko fatar? Ba ku gane akwai aya a ciki ba? Yanzu da za ku zauna da abokinka kana hira, duk iya ba da labarinsa, kamin a kai ƙarfe 1 dare sai ka fara hamma, bacci ya fara ɗaukaka. Amma tambayi ango in yana hira da amarya, wani lokaci sai da ya kira a salatu bai sani ba. Ba shi zai baka mamaki ba, watakila ba ma ita ce take surutun ba, shi yake surutun. In ya zuba ya zuba, shi ne Zubairu. Idan ya kai full stop, sai ta ɗan yi murmushi, sai ya ga tun ya ɗan lotsa, sai ya ƙara jin ƙarfin gwiwa, sai ya ce ai baki ma sani ba, sai ya sake ɗaukowa daga farko. Me ke da bambanci? Haƙorin ne ke da bambanci ko me ke da bambanci? Wanda yake nuna maka akwai ayoyi masu yawa a cikin aure. Allah ka gafarta mana. Na'am, ana rama aya da ka karanta mana a Suratul Baqara, sai Allah madaukakin sarki yace uhilla lakum lailatas siyami rafathu ila nisaikum.
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم.
Na'am.
هن لباس لكم وأنتم لباس لهن.
Dakata ana rama, Allah ya ce uhilla lakum lailatas siyami arrafasu ila nisaikum. Lailatas siyami, cikin azumin Ramadan da daddare, uhilla lakum arrafasu ila nisaikum, an halatta muku kukanciyar aure da iyalanku. Me ya kawo maganar matarka da daddare a watan Ramadan ya halatta ka kwanta da ita? Malamai suka ce farkon musulunci idan Ramadan ya zo, to sai ka nada kafarka, Allah ya kai mu ƙarshen Ramadan. Yadda bai halatta ka sadu da matarka da rana ba, to da daddare ma bai halatta ba. A wannan doka da sai ga hunna libasul lakum, su tufafi ne a gare ku, wa antum kuma maza libasul lahunna, tufafi ne ga mata. Kai tufa ne gare ta, ita tufa ne gare ka. Malamai suka ce wannan ayar ita kadai ta ƙunshi yadda ake zaɓen matar aure, ita kadai ta ƙunshi yadda ake zamantakewar aure. Ta ina ta gwada kuma ta ƙunshi muhimmancin aure? Ta ina ta gwada yadda aure yake da muhimmanci? Sai Allah ya ce matarka tufafi ne a gare ka. Wanda bai da tufafi ya yake yawo? Ya goro kaka ga ba da ansa. Wanda bai da tufafi ya yake yawo? Tsirara. To mace ita ce tufafi ga namiji. Kenan goro da bai da mata ya yake yawo? A kenan ba ku gane karatun ba. Ai rayuwar goro, tsiraicin goro a bayyane yake. Ku tambaye da ta kaka aka yi haka. Ai duk sanda kuka ji Allah ya faɗi magana, ai akwai hikima a ciki. Ku kalli yadda goro yake rayuwa. Na'am, idan zai fita daga ɗakinsa, ta gaba yake fita ko ta baya? Ba ku an samu ba. Yana fita yana jawo ƙofar ɗaki ko? Har yanzu ba gane tsirara yake ba? Tambaya ta biyu, idan goro ya kwalliya, wa zai duba masa ya ce kwalliya ta yi ko ba ta yi ba? Shi yasa duk inda goro yake bai iya kwalliya ba. Sai ga ya taje gashin kansa duk jikin kafaɗarsa, saboda babu wanda zai kaɗe mashi. Ko kuma in ya zo sa hula, maimakon nan hular ya saitin hancinsa, sai ya saitin kunne kamar hula ɗan agaji. Sannan idan ya kwalliya, babu wanda zai ga kwalliyar. Shi yasa da goro ya gama kwalliya, abinda zai fara tunani ina zai je a gan shi. Sai ya zagaya bakin kasuwa. Baka gane tsirara yake ba? Goro abinci kawai da zai ci sau uku a rana bai da tabbas a kan shi. Tana yiwa ka ce kana da kuɗi zaka je restaurant ka ci abinci, akwai Hajiya Gwamba tana waina. To in Allah ya ga dama da damuna, sai a fara ruwan sama tun ƙarfe 12 na dare, ruwan ba zai ɗauke ba har ƙarfe 3 na rana. Nan ne za ka ga tsiyar goro, sai ƙarfe 12 ya yi irin hamman nan mai hawaye, ya ce za a tsiya a garin nan. In an ce lafiya, ya ce da ƙahon nan na mala'ika a sarabiru yana kusa, zai je hura shi. Mutum har ƙarfe 2 na rana bai karya ba. Kenan rayuwar goro rayuwa ce da take da ban tausayi. Shi yasa aka ce tsirara take. Yanzu ga ana mai haddace Alkur'ani mai girma izo 60.
Banda alarama, alarama matarsa huɗu. Ga wani alarama nan, amma alarama ne goro, bai da mata, amma ga Qur'ani izo 60. Sai suka tafiya da ɗan agaji, ɗan agajin yana da mata tare da matar shi. Sai suka je za a ba su masauki. Tsakaninku da Allah, ina za a aje alarama? A zaure. Da shi da Qur'ani sai izo 60 su kwana a zaure. A ce to alarama ai ta tilawa har gari ya waye. Shi wanda yake da mata ba, sai a kai shi cikin gida a ba shi ɗaki. Me ya ba wannan ɗan agaji daraja da ta wuce alarama duk da Qur'ani sai izo 60 a kai? Shi ne mata da yake da ita. Yanzu mai mata, ka je gidansa kana so ka gan shi, ya yi kama da ciyaman na local government a office, sai ka yi sallama ko ka tura yaro, ko in ya bushe iska daga can ya aiko ce ka faɗi sunanka. Bai yi kama da to, amma goro fa, za ka shiga har cikin ɗakin ka same shi akan kwanci akan katifar sannan mara riga, ka sa kafa ka shure shi, ka ce kai na ta'ala tun yanzu ƙarfe 9 da dare za ka kwanta. Ka taɓa ganin an samu mai mata kan gadonsa an shure shi? A sai dai amarya ta masa kafa soyayya da ƴan kafa ta dan shaƙo shi, ta haɗa masa da "I love". Na'am. Goro tsirara yake ko ba tsirara yake ba? Ba dan za ka gane goro tsirara yake ba sai san da bai da lafiya an kwantar da shi asibiti. Wa zai yi jinyarsa? Uwarsa ce za ta baro gida ta je asibiti ta zauna? Ƙanwarsa ce za ta baro gidan miji ta je ta zauna wajensa asibiti? Abokansa da baba da zigi da jagaju su za su ba harkokin cikin gari su je su zauna wajensa asibiti? Sai kaga ya zama abin tausayi. Mai mata zai kwanta asibiti shekara guda, shekara 2, matarsa tana asibiti tana jinye shi, ita ke masa wanka, ita ke bashi abinci a baki, ita ke gyara shi, tana lura da shi, kuma duk duniya babu wanda zai ji labari. Wanda ko uwarsa ce sai ta ba da labari, amma matarsa ba za ta ba da ba. In tsohuwa ce ka kwana kana zawo tana maka wanka, bari masu gaisuwa su zo su ce ya jikin, ta ce to alhamdulillah, amma jiya ma bai bacci ba, billahi da ziti. Allah ka ba mu tufafi. Goro Allah ya baka mata. Goro Allah ya baka mata. Allah ya baka sadaki. Allah ya baka akwati mai taya. Allah ya baka abin da zaka riƙe ta. Allah ka tausaya wa goro. Allah ka ji tausayin goro. Allah ka dubi halin da goro ke ciki. Ya Allah, ga sanyi yana tinkarowa, ka san bala'in da goro ke shiga lokacin sanyi. Ya Allah ka tausaya mashi ka bashi mata. Ban ji kun ce amin ba. Ka ji wani goro a can amin. Abu na biyu, ayar tana karantar da mu yadda ake zaɓen mata. Idan aka zo zaɓen mata, ya ake zaɓo ta? Sai Ƙur'ani ya ce matarka tufafi ce. Idan ka je kasuwa za ka sai tufafi, za ka yanki yadi. Ya muke gane ɗan ƙauye da ɗan birni a kasuwa wajen sayan tufafi? Idan ɗan ƙauye ya zo zai sai tufafi, me yake dubawa? Kala, ƙalƙalin da tufafin yake da shi. Ba ruwan shi da wanki uku ne yana ɗaukan guga, ba da shi ba ne. Shi ne ya ga ƙyalƙyali. Ɗan birni wayayye idan zai sai tufafi me yake dubawa? Quality. To wannan shine wajen neman aure. Sakarai a wajen neman aure, kalar matar yake dubawa. Shi ne ya samu ta shiga mota, ya samu ta zuwa fati, sai ya auro ta, ta zai mai masa bala'i ya rasa inda zai sa kanta. Wayayye wanda ya san me yake yi yana duba nagarta da quality, daga wani gida ta fito, wace tarbiyya ta samu, wani tarbiyya ne a gidansu, wani ilimin addini ta samu, wani ilimin zamani ta samu, wace natsuwa take da ita, ya wajen karatun Qur'ani, ya wajen hijabi, ya wajen lullubi, ya wajen kamun kai, ya wajen girki, ya. Allah ka ba mu daman zaɓo mata masu quality ba masu kala ba. Sannan tana karantar da kai yaya ake zamantakewa da mata, shine zamantakewar ka da tufafi. Ku saurara, bari tambaye ku da Allah. Idan rigar ka ta yi datti, akwai daɗin sawa? Za ka ji daɗin rigar? To rigar an wanke an goge, amma kai ɗin kayi dukun dukun, kayi dawan dawan, baka yi wanka ba, sai ka sa rigar, rigar za ta ji daɗin ka? Kenan wannan ya nuna tunda matarka tufafi ne a gare ka, ita ma tufafi ne kai a gare ta. Kenan ana buƙatar kullum a same ka tsaf tsaf, kwas kwas, ita ma tsaf tsaf, kwas kwas, tas tas. Maza kuna da matsala. Wai namiji yana son mace ta yi wanka, ta shafa turare, Ta sa hoda, ta sa gazar, ga jambaki, ga jagira, ga barbaɗa kumatu, ga dangwala goshi, ga hawayen masoyi. Ta fito ɗauɗau, shi kuma ya dawo daga gona ko daga gareji ko daga kasuwa, ya yi dukun-dukun, ya yi dawan-dawan, wai shi ba zai yi wanka ba, haka zai kwanta. Amma ita ta sha wanka, ta sha turare, ta zo ta rungume shi. Da Allah ya mata, yana zunguro baki, tana jin wani wari da hamami na tinkararta, tana wani haka haka, yana billahi lazi sai na yi. Akwai matsala ko ba matsala? Waye gaya maka ita ce kada yake so kai kwalliya ba da kai? Qur'ani ya ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Yadda kake so ta ba kwalliya, kai ma ka mata kwalliya. Abdullahi dan Abbas yana cewa ina so in yi wa mata ta kwalliya kamar yadda nake so ta mun kwalliya. Ka sha wanka, ka sha turare, ka sha jamfar ka mai kyau, ka karya hular ka zanna bukar. Ta ce mai gida ina za a je? Ka ce babu inda za a je, wannan kwalliyar taki ce. Ita ba ta sheƙa ado, a zo a zauna a hira, a fara sai abin da mita ta nuna. Wannan shine zamantakewa ta soyayya. Amma baka wanka, baka wanki, dukun dukun, wani ya bar kafarsa duk kaushi, duk faso, yana yaga mata zanin gado. Akwai wanda diddigen kafarsa da wani matsakaicin kadangare zai zo da gudu zai samu fakar siyasa a wuri, amma haka yake zaune da mace. Akwai matar da aka kai ta asibiti, sai kaga kafar ta nan guri inda aka farka sai da aka yi dinki. Wai ina ne ta samu wannan raunin? Wai mai gidan ne wajen juyawa kan gado, diddigen kafarsa ya karci kafarta, sai da aka je asibiti aka yi. Yanzu wannan mai gidan da ya faru sa Dr. Farfeso Mansur Sokoto, an taɓa kawo masa wata wasiƙa daga wata mata, tana tambaya, tana ba da labarin yadda mijinta yake. Mijin nan sai wata guda bai wanka ba. Ta ce a shekara ita ba ta san ranar da ya brush ko abin da ba. Ƙazami, bai da alaƙa kowace iri da turare. Idan ya hau kan gado ya tunkaro ta, kamar mutuwa ta tunkare ta take ji. Ba cewa kai na tsaya ba, cewa kai ta wa'azi. Ranar sai da ya kamar zai fashe da kuka. Kai ka zama ɗan kwalliya a cikin gida, ka zama ɗan gaye a cikin gida, shi yake ƙara soyayya. Akwai wani dattijo, ɗansa ya aure, sai kira ɗan yana masa nasiha, sai ce ka lizimci turare, kar ka yadda ka nisa da turare, duk sanda zaka zo kusa da matar ka shafa turare. Dattijo ya ce baba saboda me? Sai dattijo ya ce fa innal mar'ata idza shammat tiba zakaratin nikah. Mace sha'awar ta bata tashi ta sha'awar kwanciyar aure sai ta ji ƙanshin turare. Ba abin da yake arrozin din matarka ta yi sha'awar rungume ka, ta yi sha'awar sinsinar jikinka, ta yi sha'awar kwanciyar aure da kai, sai me? Sai turare. Saboda kada ka yadda kai wasa da turare. Ita ba ka siya mata turare. Akwai wanda rabon da ya siya wa matarsa sabulun wanka ya manta, balle ya kawo mata turare, balle ya kawo turaren wuta. Turaren ma kala kala ne. Ka siya mata turaren wuta wanda in aka turara ɗakin, bangon ɗakin ba sai ya yi ƙanshi, rigar da aka saka ne a ɗakin sai ta yi ƙanshi. Ka saya mata royal on wanda a hamata ake sakawa, hamata sai ta ba da wani samfurin ƙanshi daban. Akwai wannan turare idan ka matso kusa, kai, I am very sorry, I am very sorry. Kai kawai kana na kasan, look, hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Ana ramma, akwai aya da ka sake karanta mana, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
Wace ce mata ta gari?
فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله.
Dakata alarama, dakata alarama. Kai ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ya ce ar-rijalu, mazaje, qawwamuna 'ala nisa'i, su ne masu tsayuwa akan lamarin mata a gida. Allah ya ce kai namiji kai ne shugaba, kai ne zaka ɗauki nauyin gida, kai ne zaka tsaya da lamurran gida. Ke Dole ki yadda namiji shine shugaba. Kin haddace Qur'ani, haddasa izo 3 daga quluhiya zuwa minal jinnati wan nasi. Ke ga tilawa izo 60, shine shugabanki. Kina da PhD, yana da diploma, shine shugabanki. Ke ce 'yan mai martaba sarki, shi kuma ɗan talakawa, amma an muku aure, wane ne shugaba? Shine shugaba. Babanki multimillionaire, ya fito daga gidan talakawa, wane ne shugaba? Shine shugaba. Kin fi shi tsawo, an yi rashin sa wani ɗan gajere da ɗan da gurgure, za ki iya shan ruwa a kansa, amma dai wane ne shugaba? Shine shugaba. Kin fi shi kyau, wane ne shugaba? Shine shugaba. In dai an ce mijinki ne, dole ke da shine shugabanki. Ana nan ma karkaranta musu, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا وبما أنفقوا من أموالهم.
Yawa. Wai me yasa Allah ya ce namiji shine shugaba a cikin gida? Sai Allah ya ce bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, saboda fifiko da Allah ya sa sashin su akan sashi. Allah ya fifita namiji akan mace. Na farko dai shine babanta, kashi ɗaya ka fito a jikinsa aka halicce ta. Za ta mai biyayya ko ba za ta yi masa biyayya ba? Dole ta mashi biyayya. Na biyu, ya fi ta kaifin hankali, shi yasa a wajen shaida aka ce mace biyu ta tsaya mai madadin namiji ɗaya. Shi ya kamata ko ba shi ya kamata ba? Na uku, ya fi ta jaruntaka da ƙarfin tuwo. Ana iya samun matar da ke da ƙarfin tuwo, duk abubuwa ba mai iya kada ta a kokuwa. Ni dai Allah ya sani ba zan aure ta ba. Allah rama kai fa. Naturally namiji ya fi mace. Ita mace an fi son ta zama raguwa, matsoraciya, mai saurin kuka. To kai sa'an mata kenan. Waye ce wanda keke so ke kura? Na tuna wani abu da ya taɓa faruwa a gidana. Muna darasi da ɗalibai a waje kawai a Gombe, sai na ji ana ihu a cikin gida. Ana ihu, matar gidan, na ɗauka gobara ta kama, na danna cikin gida da gudu. Na je tsakar gida ban ganta ba, ban ga hayaƙi ba, sai na ji ihu daga cikin ɗaki ne, sai na wuce ɗaki. Ina shiga ɗaki sai na same ta akan gado. Kun san me take akan gadon? Tana ihu, tana tsalle akan gadon. Na ce lafiya, lafiya? Sai take nuna man jikin bango, kadangare. Wai duk wannan balahira, wai kadangare ne shigo ɗakin ta. Yanzu wannan aka ce ta shugabance da amma adalci. Allah ya ce wa bima anfaqu min amwalihim. Sannan namiji shi ke kashe dukiya wajen neman aure, shi ke kashe dukiya lokacin aure, shi ke ɗaukar nauyin gida bayan an yi aure. Kenan wa ya kamata ya zama shugaba? Shi ne ya kamata ya zama shugaba. An gane wannan kalma ta ƙarshe? An ce mu lokaci yayi. A saurara, a saurara, a saurara. Ana nan ba ayar da karanta ba suratul Baqara, amma ba ni ƙarshen ayar. Walahunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf.
ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف.
Walirrijali.
وللرجال عليهن درجة. والله عزيز حكيم.
Yadda maza ke da haƙoƙi akan mata, mata su ma suna da haƙoƙi akan wa? Akan maza. Amarya, saurara ki ji. Maza ba sa son mace mai yawon tsiya. Kullum zai shiga cikin gida ya karo da ita, kuma za ta fita. Lafiya? Tana ba nuri ban gani. Hadiza ce aka ce ba lafiya. Duba da makullin yana kan taga, ka ji matsiyaciya. Maza ba sa son mace da take hulɗa da maza. Wayar ki kullum yau kina hira da wannan saurayi, duk wani tsohon saurayin ki kamin ki aure, wai har yanzu lambar wayar sana hannunki, wai kuna communicating, wai har chatting ake. Wata kazamar ta kadarar video call take yi da samarinta. Idan ta yi kwalliya sai ta kira saurayinta, ta ce bari ka ga kwalliyar da yau ne maka, da mijinta ba a cikin gida, wa ba tana gaya wa saurayinsa shi ta yi kwalliya. In za ta shiga wanka sai ta gaya masa, in za ta ci abinci sai ta ɗauka kilu ta tura mashi kilu. Wannan matar da wuya auren ta ya dore, kuma sai ta tafi wuta a lahira. In ka ga motar ta kwaso yan wuta za ta kai su wuta, baka hange ta ba, kar kai saurin cewa ba ta nan, ka jira matsiya ce ya hayaki sauran Allah da zaka hango ta. Mace, maza ba sa son matar da wayar ta tafi mijin daraja. Suna kwance kan gado, mijin yana mata magana, ita kuma da waya a hannunta tana kilu kilu kilu, can sai ta fashe da dariya. Ya ce lafiya? Ta ce bai shafe ka ba. Za a zauna lafiya? Ba za a.